Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, wata babbar kotu a babban birnin tarayyar Abuja ta bayyana Alhaji Haruna Ahmadu Ɗanzago a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Kafin dai wannan lokaci an sha turka-turka, inda kowane ɓangare suke ganin su ne da nasara, sai dai al'umma da dama suna tofa albarkacin bakinsu akan yadda zaɓen ya kasance. Amma wasu suna ganin nasarar ta tsaya ne sakamakon irin rawar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni, wato Sha'aban Sharaɗa, da kuma ƙarfin nasarar da ake ganin sanatan Kano ta tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, haɗi da gudunmawar sanatan Kano ta Arewa, wato Honorable Barau Jibrin Maliya, da sauran wasu 'yan majalisar tarayya. Wannan hotunan da kuke gani shine hoton wanda ya bayyana Alhaji Haruna Ɗanzago a matsayin wanda ya lashe zaɓen jam'iyyar APC a jihar Kano da aka gudanar. Wannan hoton kuwa hoto ne mai magana da yake nuna yadda ta kasance a lokacin da 'yan wannan ɓangaren suka kai wa shugaban jam'iyya ta ƙasa ziyara, wato Mai Mala Buni. To amma ga kaɗan daga cikin hotunan tsohon shugaban jam'iyyar, wato Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Sai dai wasu suna ganin irin kalaman da Abdullahi Abbas ɗin ya bayyana a baya su ne suke bin sa a yanzu. To koma dai menene, Allah shine masani.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma.